Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Idan ba manta ba, muna tare da babban malaminmu ne, Malam Sheikh Amin Ibrahim Daurawa. Muna yana ta koro mana bayanai daban-daban a cikin wannan maudu'i da muke ciki, yanayin ya kamata ya zamanto an yi da'awa, kira zuwa ga Allah a cikin lokacin aikin haji. Akar makalla, idan ban manta ba, mun tafi ɗan takaitaccen hutun nan ne kana mana bayanai har ka zo abin da ya shafi ɗabi'u kyawawa da ya kamata mahajjaci ya ɗabi'antu da su. Yanzu kai tsaye malam za mu shiga abin da ya shafi shin wasu fage ne ake da su a wurin da'awa a cikin aikin haji.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Gaskiya malamai da masu koyarwa da masu tarbiyya al'umma to suna da dama mai tarin yawa a cikin aikin haji da za su cusawa mutane aƙida mai kyau da halaye masu kyau da kuma ibada da hujja.
Na'am. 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 Na'am.
Domin aikin haji, kamar yadda na faɗa, aiki ne da ya shafi gangar jiki, ya shafi dukiya, kuma ya shafi tashi daga wata ƙasa ka zo wata ƙasa, ko tashi daga wani guri ka zo wani guri.
Na'am. Na'am.
So da haka za ka yi ta haɗuwa da mutane iri-iri, kuma za ka samu dama iri-iri da za ka yi wa'azi, ka yi da'awati ilallah, kuma ka karantar da mutane addini, kuma ka yi musu tasiri a rayuwarsu.
Na'am. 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 Ƙwarai da gaske. Na'am.
Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai ilmantar da mutane shi kansa aikin hajji.
To malam, ban tare numfashinka ba. Wato jama'a masu kallo da saurare, za ku iya kiran mutum daga yanzu. Akwai lamban waya da za a sa akwatin talabijin ku a kira a ba mu gudunmuwa a cikin shirin. Mun gode. Malam.
To mutum zai iya amfani ta hanyar wa'azi da karantarwa, wanda na san kusan watanni kafin ma a zo aikin haji, hukumomin alhazai sukan shirya wani abu da suke kira bita, wato a karantar da mutane menene ma makan tukunna, menene aikin haji, mecece Makka, menene Madina, ya ake tafiya, ya ake aje guziri, ya ake kula da fasfot, ya ake karɓar canjin kuɗi, yaya kala kuɗin yake, ya ake amfani da su, ya ake siyayya, har ma da wasu 'yan kalmomi ake koya mutum na yadda zai yi mu'amala wajen siye da siyarwa.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am. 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 Eh. Na'am. Eh. Mu'amala da mutane. Na'am.
To kaga duk wannan. Sannan akan yi tim, kamar wanda na shina, akan yi tim guda 5 wanda za su rako alhazai.
Na'am. To.
Akwai tim na farko na malaman bita, waɗanda su aikinsu shine su kasance tare da alhazai tun daga gida har a dawo.
Na'am. Na'am.
Duk wani motsi da Alhaji zai ya tambaya mai hukuncin kaza a gaya mar, ko ya ake yin kaza, duk da an koya masa amma yana buƙatar kuma a bi shi zai shigo yadda za a aikata abin ne.
Na'am. Na'am. Ko ya ake yin kaza. Tunda zai shigo maidan abin nan fagen. Eh.
Karanta abu daban kuma aikata shi yana da bambanci.
Na'am.
Wani abu sai ka karanta shi, in ka zo aiki kuma ka gagara.
Na'am.
To saboda haka aka ce su bi su duk motsin da za su yi su dinga koya musu.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Na farce na ya karye, ya zan yi, na makara ban su fito kaza ba, ko na yi mafarki, ko na suma, ko na ji rauni jini ya fita, ko na manta na shafa turare.
Eh. Na'am.
To duk waɗannan su dinga ba su amsoshin yadda za su yi har a kai ga aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Kaga tim na farko kenan.
Na'am.
Kashi na biyu su ne malaman lafiya ko jami'an lafiya, wanda su aikin waɗannan su ne su tabbatar cewa duk wata larura da ka iya taso ma Alhaji, tun da jiki da nama da jini, dole za a iya samun wani ya samu larura.
Na'am. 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 Eh.
Wani ma bai taɓa ganin jama'a ba da yawa a gabansa, yana gani sai ya ruɗe.
Na'am. Ina gani sai ya ruɗe.
Wani yana da wani ciwo ɗan ƙarami, saboda tafiya da zama da tashi da cunkoso da turereniya da zafi da gumi da waye da canjin yanayi na iska da yanayin abinci, sai ka ga ciwuka suna ta tashi.
Na'am. Na'am.
So da haka akan samu wannan domin su kula da lafiyar alhazai.
Ƙwarai da gaske.
Su ma suna tare da alhazan a cikin aikin hajjin tun daga gida har a koma.
Na'am. Eh. Na'am.
Kashi na uku su ne akwai masu kula da jin daɗin alhazai, wanda kamar walfaya kenan.
Na'am. Eh.
Su kuma su ne inda za a kama alhazai gida, da irin gidan, da irin abincin da aka ba su, da irin abubuwa da suke buƙata.
Na'am. Eh. Na'am.
In AC ɗakin su ba AC, su ga waɗannan jami'ai inda aka sauke ba AC, ko ba a ajiye mana gado ba, ko ɗakin mu ba ruwa, ko wuta ta yanke.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan jami'ai su ne su kuma su dinga zirga-zirga tsakanin Wanda aka kama haya da gidaje su tabbatar cewa duk abin da aka wa alhazai alkawari, fasfot ɗinsu ne, tiket ɗinsu ne, guzurinsu ne, abinci ne, waye, an babba su komai akan ka'ida.
Na'am. Eh. Na'am. Mm.
Tim na huɗu, akan ma ɗauki jami'an tsaro.
Na'am.
Kan mu yanzu mukan taho da jami'an tsaro har da 'yan sanda.
Duk tun daga 'yan agaji kenan.
Yawwa, 'yan agaji, 'yan hizba, jami'an tsaro, alkali.
'Yan Hisba. Mm.
Ana kira, akwai tim ma da ake kiransa wato kotun tafi da gidanka, wanda waɗannan suna tafiya suna lura da irin halaye da ɗabi'o'i.
Masha Allah. Mm.
Domin kamar da kashina, duk da hajji ibada ce da ake fitowa domin a nemi yardar Allah, amma akwai ɓata gari da suke shiga cikin alhazai domin su yanke ma alhazai guziri ko su sace musu kuɗi.
Na'am. Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm. Subhanallah. Na'am.
Mun sha kama ɓarayi.
Mm.
Akwai ma wani cuta da wani ya taɓa wa wani bawan Allah, ya zare masa dala 'yan ɗari ɗari, sai sa masa dala ɗaya ɗaya ɗaya.
Mm. Eh. Ƙwarai malam, wannan zahiran ko a bana an samu fiye da mutum uku zuwa huɗu wanda an musu haka.
Yauwa, ka san dala ɗaya ta fi kwarjini akan dala 110 da dala 10.
Eh. Eh, ƙwarai. Eh.
To sai aka ya zare masa ɗari ɗari guda 10, kaga 1000 kenan, sai ya sa masa dala 10, dala ɗaya ɗaya guda 10.
Ɗari ɗari. Eh. Na'am. Ɗaya ɗaya ɗaya. La haula. Ɗaya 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 guda.
Sai Allah ya taimake mu, mutumin ya gane fuskarsa.
Eh.
Da aka zo ana bincikawa sai gashi an kama shi.
Shi ma cikin alhazai yake.
Cikin alhazai ya shigo.
La haula wala quwwata.
Sannan ga wanda ana ɗawafi ya ji an sa reza ana yankar a jakar guzurinsa.
Mm. Reza.
Yi, har ma an gama tsinke ta ya riƙe ɗaya bakin.
Subhanallah. Eh.
Ɓarawon yana ja yana ja, gashi a cikin cunkoso.
To.
Haka dai Allah ya taimake shi da yake ya riƙe wajen nauyin, ya fizge a basa.
Subhanallah. Eh.
To kaga ibadar da za a zo neman gafara, a ce wani rashin imani da rashin tsoron Allah da rashin sanin girman Allah, ka taho wannan guri domin kai sata, kai cuta.
Mm. Subhanallah. Mm. Na'am. Domin cuta. Wa man yurid fihi bi ilhad.
Kuma mun taɓa samun labari shekara 10 da ya wuce cewa akwai wani mutum wanda shi sana'arsa shine ya ɗauki gaggagaggan ɓarayi kamar guda 10 wanda suka shahara wajen yanke ajihu, ya cuso su cikin alhazai ya biya musu haji don su zo su yanke ma alhazai guziri.
La haula wala quwwata. Eh. Ya biya musu haji. Subhanallah.
Kuma na sha gani wannan da idona a wajen wanka, wajen miƙati, mutum ya aje jakarsa a ɗauki jakar kuɗin gaba gaba ɗaya guzirin da wani ma har da fasfot ɗinsa aka ɗauki.
Eh. Na'am. Inna lillahi wa inna. Subhanallah.
To kaga akwai waɗannan marasa imani.
Na'am.
Da haka kaga akwai buƙatar malamai su zama sun shiga cikin aikin haji domin dama ce da za su karantar da mutane, su ilmantar da su, su wa'azantar da su, su kuma ɗora su akan ɗabi'o'i da halaye masu kyau.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
To wannan dama ta farko shine damar wa'azi da ilmantarwa.
Mm. Na'am.
A ta bayani ga yadda aikin haji yake, ga yadda kaza yake, ga yadda abubuwan da suka halatta a ciki wanda ba su halatta ba, yadda mutum zai hajjinsa lafiya ya gama lafiya.
Na'am.
To wannan wajibi ne a matakin farko.
Mm. To akar makalla, muna da kira, za mu ji menene gudunmuwa masu kallon mu da saurare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne ake kira?
Allah ya Hafsatu daga Abuja.
Sunan ne ba mu ji ba da kyau.
Na?
Sunan ne ba mu ji da kyau, Hafsatu ko?
Eh, Hajiya Hafsatu daga Abuja.
To masha Allah, barka da warhaka, da fatan kina lafiya.
Lafiya lau malam, ina na yi tambaya da Malam Abubakar yake abin nan akan jagoran mahajjata game da mata kitsan su da wanke kumba, shi ya ce kada a ma yi kitso.
Na'am. Na a jiya kenan?
Sannan su kuma a shekaran jiya aka yi na Malam Abubakar Yola.
To.
Sannan shekaran jiya kuma aka yi na Malam Dr. Mansur, na yi tambaya.
Ƙwarai. Eh.
Shi ba laifi kitson ki.
Eh. Na'am, shi Malam Abubakar Tukur ko ya ba da fatawan kar a ma yi kitso.
Eh, amma yanzu abin da nake so a ji, kana iya ramuwa, dama ana bi na huɗu. Ina iya ramuwa sannan in ci gaba da na haji din, na lada din. Ina son tambaya haka.
To shi kenan, tambayan ki na ƙarshe menene? Ramuwan kina da ramuwan azumi, sannan kuma kina so ki azumci wa'annan ranaku da muke ciki.
Ina son
Don Allah da wancan tambayoyin naki da kika samu rudani a ciki da wannan, Allah da muna tare da malam zai warware miki in Allah yadda.
Wasu sun ce a yi kitso, wasu sun ce a kake yi, to da Allah a ƙara fahimtar da mu da Allah.
To insha Allah malam zai ƙara warware miki a wannan al'amari.
To, jazakallahu khairan.
To mun gode Hajiya Hafsa daga Abuja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne?
Anas ne ke tare da ku daga Kano.
Masha Allah, Anas daga Kano, barka da warhaka.
Yawa, barka gari. Allah, ina da tambaya.
To menene tambayanka?
Yawa, tambaya ta shine idan mutum yana cikin harami.
Na'am.
Kuma sannan sai by mistake sai ya ciji farcen shi.
Ya ciji farcen shi?
Shin hadaya ta kama shi ko kuma ba sai hadaya ba?
Na'am.
Eh, yanke farce ba.
To.
Sai farcen shi, to hadaya ta kama shi ko kuma hadaya ko kuma ba shi hadaya?
To shikenan.
Yawa, to nagode.
To mun gode insha Allah.
Na'am.
Duk da ke dai ba shirin fatawa muke ba, amma insha Allahu duk wasu tambayoyi da suke da alaka da shirin namu, maudu'in namu, kai tsaye za mu amsa su, wanda kuma ba su da alaka da maudu'in namu na yau, idan akwai lokaci ne insha Allah sai mu amsa. Assalamu alaikum.
An kira.
Assalamu alaikum.
Ta shiga ko?
Assalamu alaikum.
Wanda kuma ba su da alaƙa.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne akan layi?
Hajiya Amina.
To masha Allah, Hajiya Amina, barka da warhaka. Daga ina kike kira? To layin Hajiya Amina ya tsinke. Malam, za mu dan iya waiwayan abin da Hajiya Hafsa daga Abuja take cewa ta samu rudani a shekaran jiya an ba da fatawan me wacce take da wacce za ta yi layya a cikin wannan kwanaki ba za ta yi yanke kumba ba, har ya kawo cewa ba za ta yi kitso ba. To a jiya kuma an tattauna da Dr. Mansur, shi yana nuna ba laifi za a iya yin kitso. To amma shi Malam Abubakar Tukur yana maganan cewa idan gashin ba zai tsintsinke ba. To amma dai malam, ga wukan nan da nama da a hannunka malam.
To abin da ya faru, hadisai ne guda biyu suka zo.
Na'am. Na'am.
Ɗaya Imam Muslim ya rawaito shi daga Nana Aisha, ɗaya Abu Dauda ya rawaito shi daga Ummu Salama.
Na'am. Na'am.
Ita Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, abin da ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama gangane ga maganan azumin kenan ko na kwana 10.
Na'am. Eh.
So abin da ake cewa shine mace wanda zai yi layya
Na'am.
kada ya taɓa gashinsa ko faratansa har sai ya dawo daga layyan nan, ya dawo daga sallah an yanka ragon nan nasa, sannan yake da dama ya kuma an faɗi hikimar haka cewa za a kalli yawan gashin mutum da yawan duk faratan nasa a yi gafara sakamakon haka.
Na'am. To. Na'am. Yau an yanka daga nan. Na'am. Na'am. Allahu Na'am.
To sai malamai ba dama mustahabi ne.
Ma'ana ba wani abu ba ne na takura da za a Na'am.
Mustahabbi ne, an so ne a yi don a samu wannan ladan.
Na'am.
Kuma aka ce da shi mutumin da zai da iyalan da zai da sunansu duk sun shiga cikin wannan hukunci, ba sai mai ragon ba.
Na'am. Na'am.
To sai suke ganin to ya za yi da kunshin sallah da kwalliyar sallah, tunda kamar in aka ce mata ba za su yi kitso ba, kamar an takure kwalliyar sallah, kamar kenan ana cewa kada a yi kwalliya da sallah.
To. Ƙwarai da gaske. Kwarai, a kitso kam jigo ne kwalliya.
To ɗaukar cire gashi daban, faɗuwar gashi daban.
To.
Don mutum an ce mutum a aikin hajji mutum ya murmurza gashin kansa ya faɗi, ai ba za a ce ya nufi cire gashin kansa ba.
Eh, ko wurin wanka. Na'am.
Ko mace ma malamai suna ga wasu ba mata cin wannan hukunci. Ita mace ai ma gashin kanta gaba ɗaya ba a ma yi maganin cire shi ba, ba aikin hajji da aka ce kawai ta yanki gwargwadon anmula ba. Saboda haka ita ba mata cin wannan hukuncin, kawai za ta iya tsefe gashin kanta, ko da a wajen tsifan nan wani ya faɗi babu wani abu, tunda ba makasudin faɗuwar gashin ba ne, makasudin kwalliyar sallah ne.
Na'am. Eh. Cire gashin ba ne. Eh. Na'am.
Saboda haka wannan bai cire mata ladan da za ta samu a ƙarƙashin wannan hadisi ba.
Mm. Ma'ana dai za ta iya ɗin. Eh.
Yauwa, saboda haka kaga ashe malaman guda biyu ba karo cikin shi.
Eh.
Wannan ya kalli kwalliyar sallah, ya ga cewa dan an ba mace dama ta kwalliya ta kitso da sallah babu wani.
Yawwa.
Shi ko wannan ya kalli wajen tsifa gashi zai cicciro.
Na'am. Eh, za a iya tuge gashi.
Saboda haka in gashi ya cicciro, kamar ya fita daga wancan hadisi da ya ce la ta'khuz min sha'rika shay, kada ka ciri komai daga gashin ka.
Na'am. Eh.
In ka tsefe wanda zai fita ta hanyar tsifa, kaga shi ma shay'un ne, wani abu ne daga jikin gashi.
Eh. Ƙwarai, ƙwarai da gaske. To alhamdulillah.
To saboda haka babu matsala mace ta yi kitsanta, ta gyara gashinta, ta kwalliyar sallah, wannan bai shafi wancan falala da za ta samu na layya ba.
Eh. Mm. Mm. To malam, sai tambayanta na biyu take cewa tana da ramuwar azumi. To kuma ga wannan kwanaki da ake so mutum yana da dama ya azumce su, to ya za ta yi?
To shi ramuwar azumi baya hana yin nafila.
Na'am.
Domin ka ɗauki hadisin na Aisha, ta ce ba ta samun damar rama azumin da ake binta na Ramadana har sai a watan Sha'aban.
Sha'aban.
Kaga wata 11 ma tsakanin bashin da biyansa.
Eh. Na'am.
Kuma ta faɗi dalili cewa saboda hidima da take wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma ai ba kullum take wa annabi hidima ba, tunda ita ce matarsa ta cikin mata tara take.
Eh. Eh, sai an zagayo.
In ma annabi yana kwana biyu biyu, to kafin ya zagayo gurin ta fa sai ya yi kwana 16.
Eh. Ƙwarai. Kwana 9, kwana 16.
Sai ya kwana 16.
16.
Me yasa kwana 16 ko 16?
19 ko 16 sannan ya dawo.
Eh, sannan ya dawo gurinta.
Eh.
Kaga ashe kenan tana da fursar da za ta yi, amma sai ta ce hidima da take wa annabi ne yasa bata samu damar yi ba.
Saboda mu annabi hidima. Eh.
To kaga wannan ya nuna kenan kuma da abu ne da za a takura mutum ya yi maza ya sauke nauyin da ke kansa na Ramadan, ai da an takura na Aisha ta sauke.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kuma abu ne take yin sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Kuma gashi bai ce mata lalle ki maza ki biya ba.
Mm.
To kaga wannan ya nuna kenan, amma duk da malamai suna cewa ai saboda mutuwa kan mutum ya mutu da bashi a kansa.
Na'am. Mhm.
Amma tun da shari'a bata ce lalle in ka sha Ramadana ana gama Ramadanan kai maza ka biya bashi ba, ya nuna jinkirin babu laifi, amma an fi so a yi ƙoƙari a biya.
Mm. Na'am. Mm.
So da haka tun da yanzu ana binta bashin Ramadana bata biya ba, za ta iya yin nafila abinta, bayan an gama nafilan ta biya bashin.
Na'am. Eh. Mm.
Tunda bashin ba matsala, ko da wani lokaci da shari'a ta sa wa bashin lokaci, to da sai mu ce ai maza a gaggauta a biya shi.
Ƙwarai. Na'am.
Amma tun da shari'a bata samu lokaci ba, kina da dama ki biya bashin ki duk sanda kika samu dama.
Na'am.
Kuma wannan nafila ki babu matsala.
Mm. To alhamdulillah, muna da Anas daga Kano, malam, shi ma yake cewa mutum ya shiga ihrami to sai yanke ƙumba. Shin meye hukuncin shi kuma me zai yi?
Shi yanke ƙumba iri biyu ne.
Na'am.
Akwai mutum ya ɗauko almakashi ya ce farce na ciru bari in yanke, wannan shi aka hana.
To. Eh. Na'am.
Amma kuma farce ya karye
Eh, in ka bar shi zai dame ka.
zai dame ka, to wannan dan ka yanke shi babu wani abu, ba abin da mutum zai yi.
Eh. Na'am.
Saboda haka idan mutum ya nufi yanke farce ya yanke, ba a je lokacin da za a yanke ba, to wannan shine wanda zai fidiya.
Na'am. Mm. Na'am, zai fidiya.
Yawa, fidiya din shine yanka da za a yi saboda an a hada ai dama yanka iri-iri ne.
Ba hadiya ba kamar yadda mutane ke cewa. Na'am.
Akwai dahiya wanda shine ragon sallah, akwai kuma aƙiƙa shine ragon suna, akwai hadaya shine ragon da ake yanka na tamattu'i ko na kirani, sannan akwai fidiya, shi kuma in mutum ya yi laifi fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk.
Yawwa. Na layya. Yawwa. To. Na'am. Ko ƙirani. Na'am. Eh, na Jibran kenan. Na'am.
Fidiya shine wanda ka yi laifi ne aka yi maka tara da yanka wannan.
Mm. Yawwa. Na'am.
Yawa.
To alhamdulillah. Bari mu amsa wasu kira-kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Wane ne ke tare da mu?
Wa alaikum salam. Muhammad bin Ali.
Muhammad
Bin Ali.
bin Ali. Masha Allah. To daga ina kake kira, Muhammad bin Ali?
Daga Maiduguri.
To alhamdulillah, sunanka ya yi kama da na Larabawa. To menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Eh, ba amma ba Balarabin ba ne.
To ko Balarabe ne, mun san Maiduguri akwai shuwa ko?
A Eh,
To alhamdulillah, menene gudunmuwanka a cikin shirin?
ina jin daɗin da shi ya sa na bugo.
To mun gode sosai, dama shirin kuma an yi ne don ku ji daɗi kuma ku ilmantu.
Eh, kuma ina yin fatan alkhairi.
To mun gode, ga malam shi ma yana amsawa.
Ina mika gaisuwa ta zuwa ga malam.
To malam na amsa gaisuwanka sosai.
Kuma muna baran addu'a Allah ya samu ma muna daga cikin waɗanda za su yi nan gaba.
To Allah ya tabbatar da haka, kuma al'ummar musulmai duka ana jin kan Allah yadda za a maka wannan addu'a.
Amin insha Allah, yawa sai an jima.
To mun gode Muhammad bin Ali daga Borno. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne a kan layi?
A Tasu Yakubu ne yake kan layi, malam.
Masha Allah, Tasi Yakubu, barka da warhaka. Kana kira daga ina ne?
Ayyuka. Daga Kaduna nake kira, malam.
Masha Allah, Kaduna garin gwamna kenan ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Yau, gudunmuwata ina so malam ne dan ƙara mana bayani akan game da miƙatin mutanen Najeriya, mutum ya taho zai wuce Maka kai tsaye.
Na'am.
Shin daga Jidda ne zai ɗau harami koko daga Juhfa ne?
To insha Allah malam na jin ka, kuma za a amsa maka wannan tambaya in Allah ya ba mu izini.
To malam. To na gode malam.
Mun gode man Taso. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne ke tare da mu?
Ruqayya Muhammad.
Masha Allah.
Najeriya.
Barka da warhaka. Kina kira daga ina ne?
Daga Kebbi State.
Masha Allah. Menene gudunmuwanki a cikin shirin?
Gudunmuwana na farko, ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi akan irin yadda kuke ƙoƙari kuna wayar da kan mutane akan addinin musulunci.
To amin, tare da ku baki ɗaya.
Gudunmuwata na biyu kuma muna roƙon ku addu'a.
To insha Allahu al'umma musulmai na jinki, kuma mu ma Allah da za mu sake addu'a.
Ina da tambayoyi guda uku.
To bismillah, na farko.
Na farko, na ji fatawa cewa idan kana son ka yi ɗawafi fiye da ɗaya, ɗawafi bakwai kenan shine ɗawafi ɗaya, to idan kana son ka yi ɗawafi ka sake ka yi ɗawafi.
To. Na'am.
Ba sai ka tsaya ka yi a raka'a biyu da ake yi bayan makama Ibrahim ba, ko kuma inda Allah ya sauƙaƙe.
To.
In ka yi kamar bakwai ɗin, sai ka sake kai wasu bakwan, kai wasu bakwan, har dai iyaka waɗanda kake son kai. Kamar in kana son kai mara huɗu ne na ɗawafi, to sai ka yi hudun, sannan sai ka zo ka yi sallah bayan makama Ibrahim.
Na'am. Na'am.
To ko haka ne?
To tambaya na farko kenan.
Eh.
To sai tambayanki na biyu.
Tambaya na biyu kuma game da miƙati ne.
To.
Musamman miƙatin mutanen Najeriya waɗanda za su wuce Makka ba su je Madina ba.
Na'am. To.
Za su yi harama ne tun daga, ina nufin za su yi wanka tun daga gida, sai su sa kayan su na harama.
To. Na'am.
Sannan idan an je, tun da wasu jami'an jiragen ba su announcing cewa an zo daidai inda ya kamata a yi miƙati a sama.
To.
To su za su yi kirdado ne su kwatanta kamar in an yi awa 3 ko awa 3.5 ana tafiya a jirgi.
Na'am.
Tunda su ba su san exact wurin ba, sai su yi nasu su yi harama din.
To insha Allah mun je tambayanki na biyu. Saura na uku.
Na uku kuma kamar wa'annan kwanakin na Zulhijja 10.
Na'am. Na'am.
An ce suna da falala ƙwarai a azumce su.
Na'am.
To wanda bai samu wannan fatawar ba sai da Zulhijja din ya kai kamar kwana 3 ko 4.
Na'am.
Zai iya azumtar sauran kwanakin ko kuwa?
To insha Allahu malam na jinki, kuma za mu insha Allahu za a amsa miki tambayoyinki. Mun gode Hajiya Rukayya daga birnin Kebbi.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, ya kamar hanya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne ke tare da mu?
Khadija Bako ce daga Jos.
Masha Allah, Khadija Baba, barka da warhaka.
Bako daga Jos.
Khadija Bako.
Na'am.
To menene gudunmuwanki a cikin shirin?
Muna fatan alkhairi ne, Allah ya sanya albarka.
To mun gode sosai, mu ma muna miki fatan alkhairi.
A'a, fito.
Na'am, akwai wani gudunmuwa da zaki ba da cikin shirin? To mun gode Hajiya Khadija Bako. Akar makalla za mu dan waiwaya. Kafin nan muna buƙatan wanda suke control, yani yu'inuna bil mukayyaf shoyi yani. Malam, muna da Malam Tasi'u daga Kaduna yake cewa duk da yake tambayan shi tana da alaƙa da tambayar Ruqayya, tambayan shi tana da alaƙa da ɗaya daga cikin tambayoyin Ruqayya wanda ta bugo daga Kebbi. Suna magana ne kan miƙatin mutanen, miƙatin da ya kamata mutanen garin, mutanen ƙasar Najeriya ko in ce mutanen yankinmu za su ɗauki harama daga gare shi, mutanen da kuma zai zamanto daga saukansu Makka za su wuce ba Madina ba. Ya sarƙaƙiyan abin yake malam?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan matsala an daɗe ana tattauna ta.
Na'am.
Kuma abin da ya jawo shine zuwa Maka a jirgi.
Na'am.
Lokacin da ake zuwa Maka a ƙasa, da ake zuwa Maka a jirgin ruwa, an riga an san inda za a tsaya.
Na'am. Na'am.
To amma yanzu Maka ake zuwa a jirgi.
To.
Shi kuma jirgin nan za a nema masa airport, ba zai sauka a ko'ina ba. Airport ɗin kuma sai an samu isasshen guri wanda ya cika sharaɗin da hukumar kula da jirage ta duniya ta amince a airport a gurin.
Na'am. Jirgi zai iya sauka.
So da haka ba a san guri mai duwatsu, ba a san guri mai abubuwa da dama, sai an zo an duba yanayin ƙasar da yanayin gurin da location da bugawar iska da duwatsu da bishiyoyi, komai sai an duba an ga ya cika sharaɗi a ci a airport.
Na'am. Na'am.
Wannan ya sa kenan airport ba dole sai an yi shi a daidai miƙati ba.
Eh.
To wannan ya jawo aka samu maganganu guda uku na malamai dangane ga wannan matsala ta miƙati.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai suka ce idan aka wuto da kai miƙati aka sauke ka a Jidda, to nan ne miƙatinka, kawai sai ka ɗauki niyya daga nan, kawai ka sa ihramin ka kai niyya ka tafi, don iya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, iya abin da zaka iya kenan kuma kayi.
Na'am. Na'am. Illa wus'aha. Na'am.
Na biyu suka ce lalle idan aka sauke ka a Jidda ko wani guri da ya wuce miƙatinka, sai ka koma wani gari da ke kusa da miƙatin naka ko yake daurantar miƙatinka, ko da a mota ne ka je ka ɗauko daga can.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, lokacin da jirgin yake tafiya in ya zo daidai gurin da miƙatinka yake, sai ka ɗauka daga nan.
Na'am. Na'am. Sai ka ɗauka daga Na'am.
To wannan shi ma ijtihadi ne, domin ba yadda za a jirgi yana gudu kai niyya kuma ka ce ta zo daidai kan miƙati.
Eh. To.
Dole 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 niyyar ka sai ta zama ɗayan uku, ko kafin miƙati, ko bayan miƙati, ko akan miƙati.
Eh. Ko ka wuce. Ƙwarai.
Ai ko da ƙafa aka ce ka zuba da gudu in ka je daidai masallacin can kai niyya,
Eh. Ƙwarai.
to kafin ka zuba da gudun nan a cikin gudun dole za a iya samun ko kai kafin gurin ko bayan gurin.
A cikin gudun lalle za a iya. Eh. Ko ka wuce ko kai sa'a kai a daidai.
Saboda haka ita kanta wannan matsalar ijtihadi ne. Ba yadda za a yi jirgi da yake gudu kilomita dubu kaza a awa ɗaya, yana ɗaukan sama da kilomita 500 a awa ɗaya yake gudu.
Ƙwarai da gaske. Balantana jirgi yanda ke. Eh.
Ka duba mota in ka kure ta 180 za ta kai ka inda kake so kilomita 200 a awa ɗaya.
Inda.
Amma jirgi yakan tafi kilomita sama da 500 a awa ɗaya. Ya za ka yi ka zo daidai wani masallaci ko wani guri a ce daidai gurin ka yi niyya?
A ce daidai wurin ka.
Wannan ga irin mumkin akwai kintace ne kawai.
Akwai kintace kamar. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan matsala ce ta ijtihadi. To abin da malamai suka ce, wanda duk ya haura ijtihadi ya wuce miƙati, ɗayan biyu ne: ko ya ci gaba ya je ya ci gaba da hajjinsa, in ya so fidiya ta kama shi ta yanka, yawwa, ko kuma ya koma miƙatinsa.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Tunda ya wuce miƙati? Na'am.
To ya zai koma miƙatin tunda babu shi?
To.
Tunda babu shi suka ce kawai fatawa biyu ta rage. In ma ɗauki fatawa malaman da suka ce kawai ka ɗauki daga inda aka sauke ka, kai dai nan aka kawo ka.
Na'am.
Saboda haka nan ne iyakar inda aka shigo da kai cikin ƙasa mai tsarki.
Kawai sai ka ɗauki niyya daga.
Saboda haka ka ɗauki niyya daga nan, shi ya fi sauƙi a cikin fatawoyin.
Na'am.
Da kuma masu ganin tunda ka haura babu niyya, kawai ka tafi kai aikin hajjinka, in ya so yanka ya kama ka.
Na'am.
To Kaga waɗannan su ne fatoyi guda biyu.
Eh.
To amma tunda akwai malaman da suka yarda cewa duk inda jirgi ya sauke ka, ko da ya hauro miƙati, ka ɗauki niyya daga nan, wannan shi ya fi sauƙi ga alhazai.
Eh. Daga nan ka. To alhamdulillah. Sai tambayan ita Rukayya Muhammad na farko take cewa mutum ne da ke da nufin zai yi ɗawafi fiye da ɗaya, fiye da karo ɗaya. Zai yi ɗawafin nan bakwai ya sake yin wani bakwan duk a lokaci guda. To shi sallah a maƙamin Ibrahim zai yi ne a ƙarshen ɗawafin da zai yi na duka koko kowane ɗawafi sai ya mai sallan nan na raka'a biyu a maƙam?
Shi ɗawafi guda bakwai shine a matsayin kafa ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kamar sallah ce a ce a zahar, kaga raka'a huɗu.
Na'am. Na'am.
Kuma malamai suka ce salatu da ake a bayan maqam Ibrahim shine kamar sallama daga wannan ɗawafin. Kamar kai sallar raka'a huɗu ne ka ce assalamu alaikum, kaga sai ka taya ka shiga wata.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
To wannan raka'a guda biyu tana da alaƙa da wannan ɗawafin guda bakwai.
Kowane ɗawafi.
Kowane ɗawafi bakwai a yi raka'a biyu.
Eh. Na'am.
Kamar raka'a bakwai ɗin shine fasil, shine kamar bambantawa tsakanin za a shiga sabon ɗawafi.
Na'am. Wannan sallan. Na'am.
Amma in kai ta yin bakwai kai ta yi, ya za ka gane nawa kai?
To.
Tunda in kai bakwai baka tsaya ba, in ka shiga ka shiga na takwas ba kenan, ka shiga na tara, ka shiga na 10, ka shiga na, in saboda haka in za ka yi ɗawafi sau 10, to sai dai a ce ka yi ɗawafi 70, tunda baka tsaya ba tafiya kai ta yi.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. To lallai kam.
Alaman ka gama bakwai shine kai sallah raka'a biyu a bayan maqam Ibrahim.
Kai sallar nan a maƙamin.
To yanzu ka gama, za ka shiga sabo kenan.
Na'am.
Kamar sallah ce baka yi sallama ba, in ka tashi ka to ka ci gaba da sallah ne.
Na'am.
In dai mutum bai sallama ba a cikin sallah ɗaya yake.
Eh.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu hatta kabir
Na'am. Eh.
wa tahlilu hatta taslim.
Taslim.
To in baka ce assalamu alaikum ba, duk abin da ya faru a cikin sallah ya faru.
Na'am.
To shi ma idan baka yi wannan ɗawafi, baka gama ɗawafi bakwai, baka yi raka'a biyu ba, to kamar ka ci gaba ne, ka shiga na takwas, ka shiga na tara.
Eh. Na'am. Na'am.
Shi sa kuma tunda zaka gane bakwai ɗin da wannan raka'a biyun ake ƙare shi, idan mutum yana raka'a huɗu ya yi ɗawafi huɗu, sai wani uzuri ya kama shi, to in ya je uzurin ya dawo, daga kan hudun zai ɗora ya ci gaba.
Eh. Na'am. To na'am.
Kaga ya nuna kenan bakwan ake buƙata a yi, kuma a yanke shi da yin raka'a biyu bayan maqam Ibrahim.
Eh, bakwai ake son mutum. To alhamdulillah. Shi malam sallah bayan maƙam Ibrahim shi dole ne koko mutum zai iya a ko'ina?
In asali dai kamar yadda Allah ya faɗa, wattakhizu min maqam Ibrahim musalla.
Eh, na'am.
Amma wataran zaka samu gurin yana da cunkoso
Cunkoso ana ma hana tsayawa.
yawwa, saboda gurin ya zama dab da masallacin, akwai cika, kowa ce zai sallah a gurin. Kuma na ga wasu bayan sun yi sallah sai sun zauna sun yi ta addu'o'i.
An ta addu'o'i. Na'am.
To kaga wannan yakan ja cunkoso, kuma za a iya salwantar da rai ko lafiya ko wani abu.
Na'am.
To da haka sai kaga an matsa mutane su koma daga baya.
Ƙwarai da gaske.
To da haka malamai suka ce asali dai kai sallah a nan, amma idan gurin ya gagara, ko ina ka yi ta a cikin dai harami ta yi.
Na'am. Eh. Na'am. To alhamdulillah. Tambayar ta na uku tunda mun ansa na biyun shine take cewa mutum ne bai san falalan wa'annan kwanaki guda 10 ba, sai daga baya kuma an riga an shiga, zai iya azumtan sauran kwanakin da ya riska?
Ai dama ba wajibi ba ne mutum ya azumci kwana 9, wanda shine maganar na kawo ɗazu, wahami ya ɗauke ni kan maganar aski.
To. Na'am.
Cewa hadisi na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bata taɓa ganin yayi azumin kwana 9 nan na Zulhijja ba.
Eh. Na'am.
Kuma na Ummu Salama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baya barin abubuwa guda huɗu, daga ciki akwai azumin kwana 9 na wanzan Zulhijja.
Na'am. Na'am. Eh.
Da haka malamai suka yi maganganu guda uku.
Na'am.
Na ga fatawar Sheikh Ibn Baz ya ce san ba za a yi ba, tunda dai Nana Aisha ta ce bata gani ba, to ba za a yi ba.
Eh. Eh. Na'am.
Tunda ai Nana Aisha ya kamata a ce ta gani, domin a kwana 9 a ce Annabi bai zagayo ɗakin ta ko bata san yana azumi ba.
Duk wani abu da eh.
Sheikh Usaimin ya ce zai iya yiwuwa a kwana 9, domin tunda zai iya yin kwana 9 bai zagayo ɗakin ta ba, kuma ya gama azumin kafin ya zagayo ɗakin ta.
Na'am. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda haka rashin korewarta ba zai kore wacce ta tabbatar ba. Wacce ta tabbatar ita za a gabatar akan wacce ta kore.
Na'am. Na'am.
Da haka za a iya yin wannan taron a matsayin mustahabi.
Mm.
Akwai kuma malaman da suke ga wato kamar Sheikh Mustapha Al-Adawi na ga ya fatawa akan cewa yadda za a yi jami'i tsakanin wannan hadisi na Muslim wanda aka rawaito daga Nana Aisha da kuma wannan na Ummu Salama da aka rawaito daga Abu Dauda, tunda hadisai na ingantattu, a yi jam'in su cewa wannan azumi ba wajibi ba ne, mustahabi ne.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka in ma iya na Litinin da Alhamis da Arfa kika yi ƙwaya uku ya isa.
Ta tsaya. Eh.
A dai samu dai a yi azumi, a yi ayyukan ibada, ba sai azumin ba.
Mm. Mm.
Shi azumi yana cikin manya-manyan ayyukan ibada ne.
Ƙwarai, da yawa wasu sukan taƙaita ayyukan nan kawai akan azumi ne malam.
Yawwa, ai ba azumi ba, sadaka, sada zumunta, gaskiya, amana, tasbihi, tahmidi, takabiri, salatin annabi, sallah, yawaita nafilfili, ayyukan alkhairi aka buɗe, tunda caye babu wasu kwanaki da ayyukan alheri suka fi soyuwa zuwa ga Allah.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Suna da yawa. Mm. Na'am.
Kaga aka ce ayyukan alheri, ba a keɓance azumi ba, ko sadaka ce ka yi ta a wannan lokacin Allah ya fi so.
Na'am. Ba azumi kawai ba, ƙwarai da gaske. Eh. Na'am.
Dama shi aikin alheri shi ne dai aikin alheri nan, sai dai akwai wasu mawasim, wasu garaɓasa da ake samu na lokuta da in ka yi su za a ninka maka su.
Mm. Na'am. Eh. Eh.
Yanzu kamar lailatul qadar ya zo, mai ake yi?
Na'am.
Abin da aka saba yi ɗin nan a koda yaushe, ai sallah, ai salati, ai karatun Qur'ani, shine dai.
Shi ɗin ake. Eh. Mm.
Sai dai Allah cikin rahamarsa ya sa wasu lokuta suna ƙunshe da alheri mai yawa, yadda in kai sadaka a wannan kwanaki 10, to ninkin ya fi a waje.
Na'am. Mm. Na'am.
In kai azumi, ninkin ya fi a waje. In kai salati ko kai istighfari ko kai hailala ko ka kyautata iyayenka ko ka sada zumunta ko kai sulhu da wani da kuke rigima ko kai gaskiya ko ka riƙe amana ko ka cika alkawari, to ninkin aikin alherin ya fi a wajen.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Amma dai ba wani sabon abu ake so ka ƙirƙira ka sa a waɗannan lokutan ba.
Eh.
Aikin da ka saba ake so.
Mm.
Alherin nan kuma iri biyu ne: akwai alheri mai lokaci da adadi, akwai alheri mara lokaci da adadi.
Na'am. Eh. Na'am.
Kamar sadaka, ai ba ta da lokaci, ba ta da adadi, sai kai ta yi.
Eh. Ko da yaushe ne, ko ina.
Akwai tasbihi mutlaq da za ka yi ta yi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, salatin annabi, istighfari, sada zumunta, kyauta, alheri, faɗan kalmomi masu daɗi, yin sulhu tsakanin jama'a, sada zumunta, kyautata wa iyaye, kyautata wa iyali, kyautata wa 'ya'ya, kyautata wa maƙota.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Duk waɗannan, ziyarar gidan marayu, asibiti, bayar da abinci, musamman yanzu da aka shiga wani yanayi na wahalar abinci.
Mm. Ƙwarai da gaske malam. Wahala sosai.
To wannan mutum ya ba mutane abinci, ya ba su sutura, ya ba su magani.
Mm.
Wani za ka ga ya je asibiti, kuɗin ma da za a caje shi a yi masa magani ba shi da shi.
Mm. Subhanallah.
To mutum ya je ya ceci wani mai jin yunwa, ya fitar da shi daga kunci, ko ya ceci wani mara lafiya ya fitar da shi daga ciwo.
Fitar da shi daga ƙunci. Mm. Mm.
To wannan aikin, hadisi ya tabbata, man farraja an muminin kurbatan min kurabi duniya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama.
Mm. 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 Allahu akbar.
Wanda duk iyaye ma tamfis, ka cire wa mutum damuwa, yana cikin kuka ka sa ya shiru, yana cikin baƙin ciki ka sa ya dariya, yana cikin damuwa ka yaye masa, to Allah zai duba taka damuwar kai ma iyaye maka ta lahira.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 Ta lahira. Allahu akbar.
Wanda kaga wannan babban alheri ne ka yaye ma. Kuma ya ce khairun nas man yanfa'un nas anfa'uhum lin nas.
Mm. Mm.
Wanda yake amfanan mutane shi ya fi alheri a wajen Allah, shi ya fi daraja a wajen Allah.
Allahu akbar. Mm.
Kuma ya ce mafi girman aikin da za ka yi Allah yake so, ka shigar da farin ciki a zuciyar ɗan uwanka musulmi, ka cusa wa mutum abin da zai farin ciki ya ji daɗi a rayuwarsa.
Mm. Allahu akbar. Mm.
To kaga ashe dama tana nan da yawa da za a yi ta yi.
Na'am.
Dama suna gama ibadar da za ta tsallaka ta tafi kan wani ta fi ibadar da za ta tsaya a kan mutum.
Na'am. Akan mutum.
Mutum ya yi sallah kansa yawa, in ya azumi shi zai sahur ya buɗe baki abinsa da kaji ma wataƙila zai buɗe bakin ya sahur da kaza, kaga kansa ya ƙarawa.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Eh.
Amma ibadar sadaka da kyauta da yaye wani baƙin ciki, wannan ibada ce da take tsallakawa daga kansa zuwa ga wani.
Mm. Mm.
To a wasu lokuta waɗannan ibadun sun fi tasiri, sun fi lada, wanda za ka yaye ma wani ko ka ba wa wani ko ka taimaki wani.
Mm. Mm. Na'am.
Ai za mu ga akwai matar da ta shiga aljanna saboda ta ceci kare daga yunwa, daga ƙishirwa.
Kare. Mm.
Kare fa, wannan karen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in banda shi ma al'umma ce daga cikin al'ummai da Allah ya halitta da ya umarni an ta kashe shi har a waye gari babu irinsa a duniya.
Mm. Mm.
Amma kaga aka ce wanda ya tausaya wa wata mata ta ko wani mutum ya tausaya ma kare, ta ba shi ruwa ya sha, ta fidda shi daga kishirwa, sakamakon halka Allah ya bata aljanna.
Na'am. Na'am. Allahu
To ina ga wanda ya ceci mutum?
Mai daraja.
In har mutum zai shiga aljanna saboda ya shayar da kare ruwa, ina ga wanda ya shayar da mutum ɗan adam ruwa, ko ya shayar da shi abinci, ko ya masa sutura, ko ya masa damuwa da bakin ciki.
Mm. Mm. Na'am.
So da haka abin da ake so mu zabura mu yi ta aikin kirki, kuɗin da muka ɓoye Za mu yi wa kanmu kayan sallah da 'ya'yanmu, mu haɗa da 'ya'yan maƙota a yi musu kayan sallah.
Mm. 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 Na'am.
Ragon nan da za ka yanka kai kaɗai na sallah, ka yanka ka ba wa a ficincina, a ba maƙota, a ba 'yan uwa, a ba abokan arziki.
Mm. A ficincina. Mm.
Shinkafa ɗin nan da ta yi tsada, ka sai buhu 2 ko buhu 3, ka ce a raba maƙota kwano uku uku su ci.
Mm. Mm.
Kaga wannan alherin da za ka yaye wa mutum yunwa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul islamu afdal?
Mm. Mm.
Yace tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Tut'imu ta'am wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi.
Alhub gaskiya.
Ka ciyar da mutane abinci.
Mm.
Babu wani aiki na lada da Allah ya fi so irin ciyar da mutum yunwa.
Mm.
Ko babu abin da yake yaye bala'i a duniya da lahira irin sadaka da kyauta.
Mm. Allah.
Sadaka, ko kafiri ya sadaka sai ta amfane shi, ko fasiki ya sadaka sai ta amfane shi, balle musulmi.
Na'am. Na'am. Mm.
In kai sadaka sai kaga tasirinta ko a duniya ko a lahira.
Mm.
Ba wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kafiri ya sai ya samu ladansa irin sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Irin sadaka. Allahu akbar.
Idan mutum ma ba musulmi ba ne ya sadaka, sai Allah ya bashi a duniya. Kai ko mutuwa ya shiga wuta, sai ya samu sauƙi a cikin wuta saboda sadaka.
Mm. Mm. Sakamakon sadakan.
Sakamakon sadaka, sai in za a sa shi a wuta, a sa darajar zafin wutar ya kai 1000, sai a rage masa raɗaɗin wutar saboda sadaka.
Mm. Allahu.
Ko ba abin da yake tunkarar bala'i ya lankwame shi a duniya irin taimakawa wani da ciyar da shi yunwa.
Mm. Mm.
Shi sa kaga hatta waɗanda ma ba sa wa'azi a ciyar sai da Allah ya zarge su.
Na'am.
Wala ya huddu ala ta'amil miski.
Ala ta'a.
Ba ma kai ka ciyar ba,
Eh, masu kwaɗaitarwan ma.
kwaɗaitarwa ma.
In mutum ya shiru.
Kuma 'yan wuta cikin laifin da suka tuno da aka tambaye su, ma salakakum fi saqar?
Mm.
Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin.
Na'am. Nut'imul la hawla wala quwwata.
Ba ma sallah, suka ce kuma mun tuno ma ba ma ciyar da miskinai.
Na'am. Subhanallah.
Kuma da Allah ya ce wani khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu, sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim.
Mm. Sallu. Mm. Innahu.
Me laifinsa na biyu?
Na farko kenan.
Wala yahuddu ala ta'amil miskin.
La hawla wala quwwata illa.
Kuma da Allah ya ba mutane dukiya sai suka tambaya Annabi, ya za mu da dukiyar?
Mm.
Sai Allah ya faɗi hanyar kashe ta guda biyar.
Na'am.
Ya ce qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil.
Mm. Fil walidaini wal yatam wal masakin. Mm.
Allah ce in dai dukiya kuke so ku kashe ta inda ya dace, to ku kashe wa iyayenku.
Mm.
Mahaifinka da mahaifiyarka kakka ba su a jigace kana da arziki.
Na'am.
Ka sa babarka a boys quarter, ka kuma ɗauko matarka ka gina mata.
To.
Kwanan nan aka yi wani abu abin takaici, wani ya ɗauki babarsa ya kai ta gidan gajiyayyu, wai saboda matansa sun ce ba za su zauna da wani tsoho ba, tana damun su.
Eh. La hawla wala. A yankinmu na Malam.
Eh, ya ɗauki babarsa ya kai ta gidan gajiyayyu, wai saboda matansa sun ce ba za su zauna da ita a gidan ba.
Subhanallah. To da an ce Turawa ke yin haka, amma yanzu gashi ya iso mana.
Ai ni ma abin da ne ta mamaki kenan. Ba matarka ta ce ba za ta zauna da mahaifiyarka ba, ta tafi gida sai an ita ya kamata ta tafi ta bawa mahaifiyar gidan.
Ƙwarai da gaske.
In ya so daga baya a nema mata ita wani gidan, amma ba mahaifiyarka za ka fitar daga gidanka ba.
Sosai kam. Mm.
Saboda in ka wulaƙanta mahaifiyarka to ka ba da dama kowa ma. Kuma duk matar da ke kika ga mijinki ya wulaƙanta mahaifiyarsa, to ki tabbata ke matar wulakancin zai da kanki. Don wanda bai ga girman mahaifiyarsa ba zai ga girman kowa ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To saboda haka irin waɗannan abubuwa suna nan waɗanda ya kamata a ce an lura da su domin suna da muhimmanci.
Mm. To alhamdulillahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu?
Kuna magana da Ridwan Hassan daga Sokoto State.
Masha Allah, Ridwan Hassan daga Sokoto.
Hello?
Ridwan Hassan daga Sokoto. Menene gudunmuwan, wato ka saurare ni kai tsaye daga wayanka.
Wa alaikum salam. Eh?
Ka saurare ni kai tsaye daga waya, kakka ji me TV ka ke faɗi.
Ok, ta wato masha Allah.
Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Na kira ne don isar da gaisuwa na da kuma farin ciki ga wannan shiri da ake gabatarwa, kuma ina gaida malam, Allah ya saka da alkhairi.
To malam na jin ka, kuma shirin dama naku ne.
Muna muku fatan alkhairi.
Na gode, gode, na gode.
Yawa, to mun gode Ridwan Hassan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ake kira?
Abdullahi Yusuf ne daga Local Government, Kebbi State, Nigeria.
Abdullahi Yusuf, barkanka da warhaka. Daga wani jiha?
An wani lafiya.
Lafiya kalau. Menene gudunmuwanka cikin shirin?
Mun kira ne muna godiya da wannan program da aka sa muna.
To mun gode. Akwai wani matashiya ko wata tambaya ko wani gaba da kake gani ya kamata mu tattauna ko shawara?
Muna babu tambaya, muna dai.
To mun gode sosai Malam Abdullahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Kana magana da Nura Muhammad daga garin Kano.
Nura Muhammad daga garin Kano.
Eh,
To menene gudunmuwanka a cikin shirin?
ina da malam fatan alheri ne muku fatan alheri gaba ɗaya.
To malam na jinka, kuma Allah ya ba mu alkhairi tare da mu da kai baki ɗaya.
Da Allah tambaya ta nan ita ce.
Na'am.
Miƙati gurin da za a ɗauki miƙati na Najeriya.
To
To abin ne na ji ya zo abin nan na ji shi abin nan kamar biyu daga Madina ya kamata ka ɗauka da koko daga Jidda.
daga ina farko ka ce?
Jidda.
To daga Jidda ko ina?
A'a, daga Jidda da akwai irin kamar da ruwaya ta baya haka za ka ji.
Na'am, muna jin ka, muna ji.
Idan kuka zarce Madina.
Na'am.
Da Jidda. Jidda.
Wato ka saurare ni ta wayanka kai tsaye ne, kar ka saurare TV. Akwai ɗan tazara tsakanin jin da kake kai tsaye da kuma wanda kake kallo a talabijin. Akwai ɗan tazaran sakwanni kaɗan, don haka ka saurare ni kai tsaye daga wayanka. Duk muna jin me kake faɗi. To da alaman ma layin nashi ya tsinke, amma malam ina tunanin abin da yake so ya ce shine mutumin da ya isa garin Madina, shi ba Makka ya wuce ba daga Jidda, shi yana da matsalar miƙati?
Babu.
Ma'ana zai
Wanda ya zo hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghairi ahli.
waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna
So saboda haka tunda ya zo Madina kawai sai ya ɗauka daga Madina.
na daga Madina, shi ma hukuncin shi hukuncin
Shikenan. Ya ma fi sauƙi. Kaga yanzu wanda ake ta rigiman nan an sauke ka a Jidda ko kaza, da ka zo Madina shikenan wannan matsalar ta kau, sai ka ɗauka.
Kwarai kuma malam, alhamdulillah ma wannan shekaran da shekaran da ta gabata an samu ƙarancin wucewa Makka ɗin. Mafi yawancin alhazai sukan zo Madina ne tukun.
Gaskiya ne. Duk gashi dai kamar mu alhazanmu kaga na Kano kusan 5,000 duka a Madina aka sauke su kaf gaba ɗaya.
Kakaf. To alhamdulillah kaga
Tunda dama jirgin ƙarshe shine wanda zai ɗauko official da chairman da sakatare da waye, to shi ma ya zo, shi da yake ya sauka a Jidda amma kawai aka samu motoci gaba ɗaya suka ɗebo wannan tawaga suka kawo suka kai su Madina.
na'am. To alhamdulillah malam, an nuna min lokaci tafi yake da ya ƙare na shirin. Cikin minti ɗaya me za ka rufe mana wannan zama da shi malam?
Abin da zan rufe mana da shi shine Allah ya sa alhazanmu su yi hajji lafiya su gama lafiya.
To amin malam.
Kuma abu ƙa'ida abu doka.
Na'am.
Duk abin da aka ga gwamnati ta ce a yi a aikin haji, an yi shi ne don maslahar mu alhazai da dukkan wanda suka je aikin haji.
Na'am. Na'am. Na'am.
So da haka rashin bin ƙa'ida shi yake jawo matsala.
Na'am.
Da haka mu yi haƙuri, mu yi aiki da abin da aka koya mana na aikin haji, sannan mu nuna halaye masu kyau a cikin aikin haji, domin kowa yana wakiltar ƙasarsa ne, yana wakiltar kansa, yana wakiltar addininsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma mu bi doka, mu bi ƙa'ida.
To malam, godiya muke. Muna fatan wannan gudunmuwa da ka ba mu gagaruma cikin wannan shiri zamanto cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama.
Amin. Amin ya Rabb.
Da haka kuma masu kallon mu da sauraron muke muku jinjina dangane da Jimuri da kuka yi na kallon mutum daga farkon shirin har zuwa gashi yanzu shirin ya ƙare. Muna fatan ku sake kasantuwa da mu cikin sauran shirye-shirye da za su zo muku a wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata. Muna kuma jinjina ma injiniyoyinmu da suka sada mu da ku, irin su Malam Hamza Ali da kuma Rafael Ansari da kuma sauran injiniyoyinmu, sai kuma ni Abubakar Ishaq da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.